Zai yi bayani akan wato sakamakon umara, irin sakamakon da mutum yake samu idan ya aikin umara. Shine ya ce to alaƙadar nasabi, wannan yana gwargwadon irin ɗawainiyar da mutum ya sha wajen gabatar da ita umara, kamar irin wahalar da yi wajen fatar da kuɗi, wajen kaiwa da kawowa, wajen kaiwa da kawowa. Yawa, shi yasa za ga wato ashe dai in ka tafi hajji ko umara, wannan wahalar da kake sha ashe duk alheri ne a cikinta. Alheri ne mana, gashi ce alaƙadar nasabi, a sa gwargwadon wahalar da za ka yi. Wani ya tafi malam ya tafi jakar kuɗinsa ta faɗi, kaga mutum a gigice yana ibada hankalinsa ya tashi. Wani ya tafi a jarrabe shi da rashin lafiya, wani ya je ya tafi da wani ɗan uwansa cikin rashin lafiya, wani ya je a matse shi. Ashe duk wannan wato irin alherin da mutum yake samu ne. Da wuya mutum dai ya je ya dawo lafiya kalau bai ce ya haɗu da wani abu na mushakka ba. Kaga ashe duk wannan abin ashe sakamako ne ake samu gurin Allah. Na'am.
حدثنا حدثنا يزيد بن زريع حدثنا ابن عون عن القاسم بن محمد عن ابن عون عن ابراهيم عن الاسود قال.
Musaddadun. Yake cewa hadisin Musaddadu ya ɗaga shi zuwa ga Ibrahim Nahi da Aswadu shi ma an-Nakha'i.
قالت عائشة رضي الله عنها:
Suka ce sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا رسول الله، الناس بسكري وأصبر بسكري.
Take ce ya Rasulullah, yanzu mutane sahabbanka kowa zai koma wato da nuski guda biyu, shine da haji da umara, kowa yayi umara sannan kuma ya zo yayi haji. Wa ni kuma zan koma bi nusukin, shikenan da aiki ƙwaya ɗaya zan koma. Faqila laha, sai aka ce da ita, ma'ana shugaba ya ce da ita,
انتظري،
to ki dakata tukunna, ki saurara.
فإذا طهرت فإذا طهرت فاخرجي إلى التنعيم فأهلي،
Fa ahilli, to idan kika tsarkaka to ki fita zuwa Tan'im, fa ahilli, ki je ki ɗauko harama daga nan.
ثم أتيا بمكان كذا،
To sannan sai ki zo guri kaza inda za mu haɗu.
ولكنها على قدر نفقته أو
Walakin na sai dai cewa ita umara taki wato afsa gwargwadon wato ɗawainiyarki, irin ɗawainiyar da kika wajen wato kashe dukiya tunda an haura gumi an je an kai an kawo, auna sabiki, ko kuma afsa gwargwadon wato wahalar da kika sha a ciki, shine gwargwadon ladanki, gwargwadon irin sakamakon da ake samu gurin Ubangiji. Yawa, ashe in ka je aikin umara ko ka je aikin haji, ka haɗu da abubuwa da rai baya so na wahala, to babu daɗi dai, rai ba zai so ba, to alheri ne a ciki. Yawa, sakamako ka samu mai yawa ne, Allah ya karɓa aikin naka. Wani tun daga nan an shiga gajaga, kai ba ma wani ma tun kan tafiyar ta zo kullun shauƙin abin yake, shauƙin tafiyar yake, ai ta ma wahala ce, ka kasa bacci, kana zo naka da an ce wani ya tafi Madina, ka ji malam kai ma ina ma kai ne, a duk wahalar ce ita ma. Can kuma a ce ka zo ka tafi tun daga iyakar an fara a sauka a can, ashe duk wannan sakamako ne Allah yake ba mutum. Ka san shi mumini babu wani abu na aikinsa da yake tafiya haka kawai, in dai mumini ne, duk aikinka nemi alheri a ciki, alheri ne duk abin da ya zo wa mumini, in dai ba saba Allah yi ba, yawwa, to wannan alheri ne a ciki. Na'am.
باب المعتمر إذا قام طواف العمرة خرج
Yace babi kenan mai umara idan yi ɗawafin umara sun maharaja, sannan da ya ɗawafin umara kawai sai ya fita daga cikin harami.
من طواف الوداع.
To wannan zai isan masa daga ɗawafin wada'i, zai isan masa ba sai ya yi ɗawafin wada'i ba, ɗawafi na bankwana.
حدثنا أبو نعيم
Mu je.
حدثنا أبو نعيم حدثنا أبو بن حميد عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: خرجنا مهلين بالحج في أشهر الحج
Qalat da sai da Aisha take cewa mun fita tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama muna masu ɗaukan harama da hajji fi ashhurul hajji, a cikin watanni na aikin hajji, kuma muna cikin alfarma ta lokacin aikin hajji, ma'ana gurare wanda suke muƙaddasai na aikin hajji.
وهم الحج، فنزلنا سرفا،
Tace sai muka sauka a waje da ake cewa Sarifu.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa,
من لم يكن معه هدي فأحب أن يجعلها عمرة فليفعل،
duk wanda bashi da hadaya Kuma yake nufin ya sanya wannan harama tasa da hajji ta koma umara, to falyaf'al, ya aikata.
ومن كان معه هدي فلا.
Amma wanda ya zamo ya koro hadaya, to fala, wannan shikenan ba zai mai da ita umara ba.
نعم. وكان مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجال من أصحابه ذوي قوة،
Yake ya ce akwai wasu mazaje daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda suka ma'abuca ƙarfin yin hadaya, su sun to da hadaya.
ولم تكن لهم عمرة.
Don haka su umara ba ta samu gare su ba, ba su ma'ana ba su bar aikin hajjinsu sun mai da shi umara ba. Haramar da suka ɗauko da aikin hajji shikenan sun zarce cikinsa, ba su warware ba.
فدخل علي النبي صلى الله عليه وسلم
Ta ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo wa gare ni alhalin ina kuka, in ji sayyada.
وأنا أبكي، فقال: ما يبكي؟
Sai shugaba ya ce, me yake sa ki kuka ne?
قلت: سمعتك تقول لأصحابك ما قلت،
Na ce, ta ce na ji abin da ka gaya wa sahabbanka,
فمنعت العمرة.
saboda haka an tsare ni ba zan yi umara ba.
قال: وما شأنك؟
Wa ma ita to menene sha'aninki ne da ba zai sa ba ki umara ba?
قلت: لا أصلي.
Ta ce ai ya rasulullahi la usalli, sallah ce ba na samun damar yi saboda uzuri da ya zo. Kaga kinaya kenan, sai ta ɓoye ba ta bayyana da cewa kaza ne ya zo min ba, sai ta ce la usalli. Irin abin da Bahaushe yake na kinaya, wannan abu ne mai kyau. In abu zai kai za a bayyanar da wani abu na kama al'aura, to yana da kyau wannan a ɓoye shi sai a kinaya a kai. Wannan yana daga cikin ladabi. Yawwa, ka gana sai da shugaba ya tambaye ta me ya faru, sai ta ce la usalli, ai sallah ce ba na yi. Kawai ta faɗa haka, kaga ta yi kinaya ta ɓoye. Na'am.
قال: لا يؤذيك،
Ya ce ya ce wannan kada ya cuce ki,
أنت من بنات آدم،
ke kina daga cikin ‘ya'yan Adamu, kutiba alayki ma kutiba alayhinna, irin abin da aka ɗora wa ‘yan adam ke ma an ɗora miki. Allah ya sanya ‘ya'yan ɗan adam, abin da Allah ya ɗora musu su ‘ya'ya mata ke ma Allah ya ɗora miki. Haka Allah ya ɗora musu na wannan sha'anin yin uzurin, duk wata akwai abin da zai zo musu na wannan uzurin da yake zo musu, wanda kuma in ya zo musu sai su bari yin sallah. Yawwa, shi yasa kaga can akwai hadisin da ya zo cewa farkon ita al'ada ta mata an saukar da ita a cikin Banu Isra'ila. To kaga to amma wannan ya fi ƙarfi cewa abu ne aka ɗora shi a cikin ‘ya'yan mata, ‘ya'yan Adamu, wannan ya fi saiha a kan wancan na cewa an ɗora shi a kan Banu Isra'ila, wannan ya fi kuwa. Kuma malamai sun fi tafiya akan wannan saboda hadisi da ya zo ingantacce wanda yake a sanar daga wancan. Na'am.
كنت في حجتي،
Shugaba ya ce to ki zamo a cikin hajjinki, ki dakatar da umara.
عسى الله أن يرزقكها.
Ya ce tabbas Ubangiji zai azarta ki da yin umara.
قالت: وكنت حتى خرجنا من منى
Ta ce ta na farin, ta ce na kasance har sai lokacin da muka fito daga Mina, muka sauka a waje da ake cewa Muhassabu.
فنزلنا المحسبة، فدعا عبد الرحمن،
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kira wa Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar,
قال: خرج بأختك الحرم وتهل بأمرة،
sai ya ce ka fita da wannan ‘yar uwar taka zuwa harami, ma'ana wajen harami, shine biutikal haram, ka fita da ita wajen harami. Idan ta je can sai ta ɗauko harama da umara.
ثم خرجا من طوافكما،
Sannan ku ƙare daga ɗawafinku, an ta zurkuma hahuna, zan jira ku a nan.
فأتينا في جوف الليل،
Sai da ta ce muka tafi muka je ta yi umarar da tare da rakiyar Abdurrahman ɗan uwanta, ta ce kuma sai muka dawo a cikin tsakiyar dare.
فقال:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce kun ƙare?
فرغتما؟ قلت: نعم.
Qultu na'am. Farada fir rahili bis dan haka shugaba sai ya sa aka kira da a tafi a cikin sahabbansa kuma a ɗau hanyar komawa gida.
بأصحابي.
To kaga nan shine mawdu'ut tarjama wajen da yake nema. Daman yayi babin akan mai umara idan ya dawafin umara sannan ya fita, shin ya isan masa daga dawaful wada'i? To kaga a nan wajen sai da Aisha da ta zo aka tambaye ta ta gama, sai shugaba ya izini kuma da a fita, ba a tambaye ta kin yi dawaful wada'i ba, ba a kuma umarce ta ta je ta yi dawaful wada'i ba. Ina fatan mun fahimta. Yawwa, to abin da yake nema a nan kenan. Tun daga nan ukhruj bi uhtikal haram.
Har zuwa ƙarshe. To shine yake nema. Kaga a nan wajen ya nuna kamar da ta je ta yi aikin umara, daga nan kuma ba a ce ko ta je ta dawaful wada'i ba, shikenan sai ta fice. Shi ya nuna cewa shi dawaful wada'i ba dolan dole ba ne, ba dole ba ne. Inda uzuri kamar yadda ya faru da sai da Safiyatu, kaga ita ma da al'ada ta zo mata, shugaba sai ya ce to ai shikenan a iya fita. To inda uzuri kamar irin wannan, ko na uzurin mata, gashi lokacin tafiya yayi, amma kuma ga ta bata dawaful wada'i ba, sai ta bar dawaful wada'in sai a to iya fada a tawo gida. Yawa, amma ka san in dawaful rukuni ne kamar dawaful ifada za a yi, sai ga al'ada ta zo, wannan ba dama ta fito, sai ta dakata tukunna har sai ta tsarkaka, sannan ta je ta dawaful ifada, wannan dawafin na rukunin. Ko da jirgin su ya zo a yanzu, a sai ai wasu hukumomin magana, to wacce bata gama uzurinta ba a dan dakata mata, sai a dan tura ta jirgin gaba. To ai dole ne tsawafin rukun ɗin nan sai an je ta gabatar da tsawafin rukunin tukuna, sannan kuma sai ta fita, wannan dole ne. Amma in tsawafin wada'i ne shikenan sai a fita.
فارتحل الناس ومن طاف بالبيت
To shikenan mutane kuma duk sai suka fita suka tafi da wanda yi dawafi qabla salatu subhi, kafin sallar asubahi.
ثم خرج موجها إلى المدينة.
Sannan shugaba ya fita yana mai fuskantar Madina. Kaga ya nuna kenan shugaba sallallahu alaihi wasallam a nan shi tawaful wada'i din an yi shi da daddare kenan. Yawwa, to kaga in mutum ya je sai ya ƙoƙari ya dace da wannan sunna, kai ma sai ka fita da daddare sai ka zo ka yi tawaful wada'i ɗinka, kamar wannan ruwaya ta nuna haka. Na'am.
باب يفعل في الأمة ما يفعل في الحج.
Hadha babun. Shi mai umara yana yin aiki a cikin umararsa irin abin da yake aikatawa a cikin aikin haji.
نعم.
حدثنا أبو نعيم حدثنا همام حدثنا عطاء قال.
على بن أمية
Yace hadisin Abu Nu'aymin kenan, Al-Fadl bin Dukain ya daga shi zuwa Safwan dan Ya'la dan Umayya.
عن أبيه
Ya shi kuma daga babansa Ya'la.
أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في إرادة وعليه
Yace wani mutum ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, alhalin shugaba yana waje da ake cewa Ji'irana. Shi Ji'irana waje ne wato sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama aka zo aka yi fatahu Makka, bacin an buɗe Maka, an samu labari cewa kabilar Hawazin sun haɗa runduna da mayaka, saboda sun cewa duk Larabawa wato an rinjaye su, an shigo an buɗe Maka.
نعم. نعم.
To sai suke shayin su ma kar ayyukansu, sai suka haɗa runduna, suna nufin in shugaba sallallahu alaihi wasallama zai koma Madina za su tsare hanya. To shugaba alaihi salatu wasallam da aka ya tura aka tabbatar da wannan nufi nasu, aka ce to a je a tarar da su. Shine aka tafi su Hawazin, a nan ne aka yaƙin Hunainu, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam kusan mutum 30,000 shi shi kaɗai ya karya runduna. Ga su maharba mayaka, ai da mun kwantan bauna suka yi, suka laɓe, sai da sahabbai suka shigo sai suka dinga harba kibiya. Kuma kasan jarraba ta Ubangiji, sahabbai suka dare saboda gigita abin da Allah ya saukan musu. Sai zama ba wanda suke tare da shugaba sai ‘yan kaɗan daga cikin sahabbai, kamar irin Ahlul Baiti, wasu daga ciki an ce aka kula fa'ur rashiduna a ciki, sai Abu Sufyana dan Harisu yana mai riƙe likafar, wato linzamin ita taguwar ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, ita shi alfadirin da shugaba ya hau. Shugaba ya dinga shiga cikin su mutum 30,000, yana a nan nabi la kadhib, annabi na Abdul Muttalibi, ni annabi ne ba da ƙarya ba, ni dan Abdul Muttalibi ne. Da jifa ɗaya shugaba ya karye wannan runduna. To bayan an yi abin da aka yi a wannan, shugaba sallallahu alaihi wasallam an dawo daga Hunain, daga nan an wuce Da'if, su ma an yi abin da za a yi, wato an karya Da'ifa. Wato bayan an dawo a wajen shigowa Maka, to a nan ne sai shugaba ya tsaya a Ji'irana. Bayan an tsaya an raba ganima duk abin da ba an yi, kuma sai aka tsaya a nan Ji'irana. To a nan ne shugaba ya ɗauko harama ya shigo cikin Maka da niyyar umara. To a nan Ji'irana ɗin, a nan wannan mutumin ya zo yake tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama wa alaihi jubbata, alhalin shi mutumin nan akwai wata jubba a tare da shi, irin rigar nan kamar ta mutanen Maroko, ita ce jubba ko? Yawa, wato kaga sa jubban nan da sunna ne.
Shi yasa za ga bayan Allah suna santa, ko 'yan zamani za ga ba a fiye sata ba. Da wani irin kaya duk a mammatsa mala. Ya dace mu gyara a cikin kayan ma mu dinga dan koyi da abin da yake ya kusa da sunnar annabi.
وعليه
Yawa, jubba kaga ya zo da jubba, shugaba ma yana amfani da ita wannan jubba din. Ga shi ma ya zo da jubba gaban shugaba. Yawa, shi yasa za ganin Shehu yana son wannan rigar jubba. Na'am.
وعليه أثر الخلوق.
Shi mutumin akwai alamun turare a jikinsa, duk ya kwaɓe jikinsa da turare.
أو قال صفرة.
Ko kuma a wani nau'in turare ne mai fatsi-fatsi. Faƙala kaifa ta'amurni?
تأمرني أن أصنع في عمرتي؟
Mutumin nan sai ya ce, ya Rasulullah, ya zaka umarce ni, ya zan yi a cikin sha'anin umarata?
فأنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم.
To a nan ne Ubangiji sai ya sauka wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine ya ce a nan ne aka saukar da wa'atum hajja wal umrata lillah. Na'am.
فستر بثوب.
Yadda ya zo can wani hadisin. Yawwa, to shikenan, wato wahayi yana fara zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai suka ɗauki wani mayafi sai suka kare shugaba, shine fasfara bi saubin, wanda daman al'adar sahabbai kamar da zuwa hadisin Ibnu Mas'udin, idan wahayi yana zuwan shugaba alaihi salatu wassalam, suna ɗauko kamar wani mayafi suna kare shugaba saboda halin da ake shiga na karɓar saƙo daga Allah alaihi salatu wassalam. Na'am, sai sun ga wannan abun kuma ya sauka, wannan halin ya gushi, to kuma sai su buɗe sallallahu alaihi wasallama.
ووددت أني قد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل عليه الوحي.
To shi ya ala sai ya ce, kai, ina burin a ce na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama wa qad unzila alaihi alwahyu, a lokacin da wahayi yake sauka a gare shi. Shi yana burin haka, yana son haka. A ce kai, ya ce ina ma a ce in ga shugaba san da wahayi yake abin nan yake sauka gare shi.
فقال عمر:
To sai Sayyidina Umar, saboda su ne yan kusa, Sayyidina Umar to ya biyo ta wajen Sayyidina Umar ya ce ta'al, to shikenan zo nan.
نعم.
Sayyidina Umar ya kirawo shi.
أيسرك أن تنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل الله عليه الوحي؟
Wa qad unzila alaihi alwahyu, yanzu zai faranta ma a ce kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama alhalin wahayi yana sauka gare shi, kana so kaga haka?
قلت: نعم.
Ya Allah da gudu ya ce na'am, ya ce ina so in gani.
فرفع طرف الثوب ونظرت إليه.
To shikenan sai na Umar sai wannan labulan da suka kara shugaba, sai na Umar sai ya daga labulan sai ya ce zo ka gani. Ya ce fa nazartu ilai, ya ce sai na duba zuwa shugaba alaihi salatu wassalam.
له دقيق.
Ya ce yana akwai wata numfasawa a tare da shi, ga tsitsin kenan, shine numfasawa sallallahu alaihi wasallama.
أحسبه قال كدقيق البرق.
Ya ce ina zaton ma mai ruwa ya ce wato numfasawa kamar irin su numfasawa safi haka, wata irin numfasawa yawa, saboda karɓar sako da yake daga Allah. Daman can hadisin Haris bin Hisham a farkon Bukhari ai ya gaya ma da yake tambayar kaifa ya tikal wahayu ya Rasulullah, ya wahayi yake zuwa ma? Shugaba ya ce ahyanan ya ti ni misala sassalatul jarsi, wani zubin wahayi yana zo min kamar ƙarar ƙararrawa, wa huwa ashadduhu alayya, ya ce shi wannan yanayin zuwan wahayin shi yafi ƙarfi. Yace to in yana fa huwa ashaddu alayya, yake cewa sai da shi take cewa da yawa ina ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama yanzu la alaihi alwahyu, a irin wannan yanayin wahayi yana zuwan masa, wa inna jabinahu la yatafassada araka, gashi lokacin sanyi ne amma sai goshin sai yana tsatsafar da gumi, shugaba yana ta gumi, yana ta gumi, saboda a lokacin ana muƙasati da hadara Allah. Yawa, nan ba ni wani bawa daga cikin bayan Allah ba wanda ya sai samu wannan martaba a buɗe mun tsantsar zati ya dinga mu'amala da zati sai annabi. Yawa, kenan na'am. Wani lokacin kuma ya ce ya tamassalli maliku rajulan, wani lokacin kuma mala'ika sai zuwa suran mutum sai ga mun saƙon Allah. Yawa, wani lokacin ma kuma yana karɓar wahayi ba tare da wasu mala'ika ba, shi da Allah direct. Duk ya tabbata. Sai ka ja ce ko kun san ma za ƙala rabbukum, hadisin zuwa Tabuka, ko kun san abin da Ubangijinku ya ce? Asbaha min ibadi mu'minin bi wa kafirin bi, a cikin bayina akwai wanda ya waye gari yana mai imani da ni da kuma mai butulce mu. To nan shi ya ala sai ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam wahayi yana zuwan masa.
Falamma surriya anhu, lokacin da aka yayi wahayin daga gare shi, kala
أين السائل عن الأمرة؟
ya ce ina mai tambaya game da umara?
فاخلع عنك الجبة،
Yace ka je ka cire wannan jubbar.
واغسل أثر الخلوق عنك،
Yace ka cire wannan alamun turaren da ka gare ka.
وأجل سفرك،
Yace ka tsarkake wannan fatsafatsin na turare da yake jikinka.
واصنع الأمرة كما في حجك.
Yace ka aikata a cikin umaraka kamar yadda kake yi a cikin hajjinka. Yawa irin yadda abin da aka hana ka yi a cikin hajji, to shi ma a cikin umara an hana ka na mahzuratul ihram ɗin nan. Sannan kuma irin yadda aikin yake shi ma haka wannan aiki, in banda wasu 'yan abubuwa. Kaga shi a cikin rukunan umara akwai harama, akwai dawafi, akwai sa'ayi. Wasu malaman suka ƙara na huɗu, suka ce akwai at-taqsir aw al, shine aske gashi. Babu dawaful ifada, babu ba dawaful ifada ba, afwan, babu wuqufu bi arafata, babu tsewa Arfa. Wanda mu kuma a nan malika da mun rukunin umara guda uku ne, kaga da harama da shi dawafi da sa'ayi. Shi kuma ana aikin hajji shikenan sai ka ƙara alwuqufu bi Arfa, tsewa Arfa. Na'am, to mu je.
حدثنا عبد الله بن يوسف.
To kaga nan wajen da ya ce lahu ga ɗiɗin, shi ga ɗiɗin an san ma'anarsa a luga.
نعم.
A luga an ce ga ɗiɗu kamar munshari kenan, kuma irin munsharin babban ƙaramin shine haɗiɗin. To duk abin da ya zo a cikin karatu, a cikin komai, ana duba makasadi. Malamai suna cewa wato al'itina'u bil maqasidi aula bil itina'i bil wasa'il. Kula da maƙasadi ya fi kula da wasa'il. Ka kula da maƙasadi yana daga cikin maƙasudu na shari'a. Babban maƙasadi wato girmama wato alamun addinin Allah. Inna safa wal marwata min sha'airin layi. Can kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana akan girmama wato alamun addinin Allah, yana cewa wa man yu'azzim sha'air Allah wa fa innaha min taqwal qulub. To babu mafi girma a cikin alamun addinin Allah kamar bayanan manzon Allah ko kamar zatin annabi. Babu mafi girma, babu wani abu da Allah ya girmama shi kamar annabi. Babu wani abu mai girma, mai daraja, mai tsarki kamar zatin annabi. Allah bai girma wani abu kamar annabi ba. Wanda ƙarshe wato in ka ce Allah sai ka ce annabi, shi shi kaɗai ne ake haɗa shi da Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ɗaya kenan. Allah ka je na haɗa da mininsa da na annabi. To saboda kaga wannan makasadi ne. Saboda haka duk lafazin da zai zo a cikin lafazin nan kaga zai bayu zuwa kamar sauke wata daraja ko da kamar ƙwayar zarra ne ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zama dole a yi masa tawili ko a yi masa wata kyakkyawan manufa da za a kawar da wannan abin, saboda makasadi ne, saboda rashin girmama janabi na sayyidina rasulullahi da sauke darajarsa ko da ƙwayar zarra ne, wannan kafirci ne. Kullum ina faɗa, Muhammadu dan Masalama da shugaba ya tura shi je kashe Ka'ab bin al-Ashrafi, kalmar fa da zai faɗa sai da ya nemi izini kawai ya ce inna hadar rajula ta'ala wa annana, sai da ya nemi izini cewa wannan mutum, ashe ka cewa shugaba wannan mutum kafirci ne. Wa'annana ya ce haiwa yana ana wahalar da su, wannan kalmar ma kafirci ce wanda ayo ake ganin ta ba komai ba. Sai da ya nemi izinin shugaba, a mar izini zai faɗi wannan, shugaba ya masa izini. To saboda haka ɗan uwa, dole ne a cikin karatu duk abin da aka zo aka ga zai bayu sauƙi wani makasadi, to sai an nemi masa kyakkyawan mafita, wanda kuma duk malamai sun yi haka.
A yau ne kuma sai ga kuma subhanallah ba a neman haka. Yawa, saboda sai a tafi a tafi kuma a rusa makasadi. In an rusa makasadi kuma ina sha'ani, babu sha'ani. Yawa, shi ne Allah ya samu dace. Na'am, to mu je ko mun zo ƙarshe. Mu ƙarasa wannan hadisin, mu je kan babi. Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال قلت لعائشة رضي الله عنها:
Urwatu bin Zubair ya ce nace da sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda.
وأنا يومئذ حديث السن.
Alhalin ni a wato a wannan ranar ina wato ƙananan shekaru.
أرأيت قول الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله
Yace yanzu ki bani labari, yanzu faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Faɗan Allah da yake cewa hakika safa da marwa suna daga cikin alamun addinin Allah. Duk wanda ya hajjaci ɗakin Allah ko ya umara, ai babu laifi gare shi da yi tawafi da yi sa'ayi gare su, ya kaiwa da komowa da tsakaninsu.
فلا أرى على أحد شيئا ألا يتطوف بهما.
Urwata ya ce to ashe kenan babu laifi ma ga mutum, babu wani abu ga mutum in ma bai yi kai yi sa'ayi tsakanin safa da marwa ba.
فقالت عائشة: كلا،
Sai da Aisha ta ce, a kai ba haka ba ne abin.
لو كانت كما تقول كانت فلا جناح عليه ألا يتطوف بهما.
Ta ce da a ce abin da kake faɗa haka ne, ai da ba haka Allah zai ce ba, da sai ya zamo fala junaha alaihi Allah ya tsawafa bihima, babu laifi gare su in ma ba su yi sa'ayi tsakanin safa da marwa ba, da haka zai zama. To lokaci yana da ƙananan shekaru ne.
إنما
Yawwa, ya faɗa haka, amma daga baya kuma ai kaga shi ɗin daga cikin manyan malamai kuma cikin fuqaha usaba.
إنما أنزلت هذه الآية الأنصار
Sai da ta ce an saukar da wannan ayar a cikin mutanen Madina,
كانوا يؤمنون لمناة،
wanda su a jahiliya mutanen Madina suna ɗauko harama ne zuwa gunkin Manatu.
وكانت مناة قدر إليه،
Shi kuma gunkin Manatu yana daidai da Kudaidu, tunda a jahiliya kowace kabila ta Laraba akwai gunkinsu. In an ɗauko shi ma kansa Safa da Marwa ɗin, a nan akwai Na'ila, a wannan kuma akwai Isafu. Idan sun kai sun kawo sai a zo a shafe shi, haka suke a jahiliya. Da musulunci ya zo duk ya tafiyar da wannan ɓarnar wannan jahiliyar. To shine sai ya zamo in sun zo wasu daga ciki kabilun nasu in sun zo sai suke kamar su je su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa saboda suna tuna wannan jahiliyar ta baya.
وكانوا يتحرون أن يتطوفوا بين الصفا والمروة.
Kaji? To sai suke kyamar su yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
فلما جاء الإسلام سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Yayin da musulunci ya zo sai suka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama game da haka.
فأنزل الله تعالى:
Sai Allah ya saukar da inna safa wal marwata min sha'airillahi aw itamara fala juna alaihi an yatawafa bihima.
ومن حج البيت زاد سفيان وأبو معاوية
Da Sufyanu da Abu Muawiya sun yi daɗi a tasu ruwayar an Hishamin daga Hishamin ma atamma Allahu hajjan mri'in wala umratahu.
ما أتم ما لم يطف بين الصفا والمروة.
Ubangiji ba zai zartar da shine ba zai cika ba zai zartar da ya karɓi wato hajjin mutum ba ko umararsa in dai bai yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa ba. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, ƙara annabi wasila, ƙara shi karama, ƙara jaddada rahama ga shehi. Allah ka tabbata waliyan wani siran gare mu. Dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka mana liɗifi abin da muka daidai Allah ka ba mu sakamakon abin da muka kuskure Allah gafarta mana. Allah ka biya mana bukatunmu, mahajjantanmu da suka niyyar fita Ubangiji Allah sa su je lafiya su dawo lafiya. Mu ma kuma Ubangiji ka biya mana bukatunmu, Allah ka kai mu Madina mu ziyarci shugaba, muna buƙatar ziyara annabi. Allah ya sani muna son Madina. Biya mana bukatunmu, kasan mu Allah ka ba mu zama lafiya. Halin da ake ciki na kuncin rayuwa Allah ka mana liɗifi, Allah ka mana liɗifi a barkar sayyidina Rasulullah, Allah ka mana liɗifi. Matafiyanmu Allah sa su Je lafiya su dawo lafiya. Allah kiya mana su, mu ma kiya mu gaba ɗaya. Baka shugaba sallallahu alaihi wasallam duk gaba ɗayan mu nan Allah biya mana bukatun mu, za mu gama lafiya. Karanta Fatiha ɗaya, salatul Fati uku. Ilafi da karja akun Allah kiya muka kiya zuriyar mu da mutanen mu gaba ɗaya. Kiyaye mu da zuriyar mu da makotan mu gaba ɗaya da muke taro a unguwan nan namu, Allah ka ba mu zama lafiya. Da duk Kano Allah ka ba mu zama lafiya, Najeriya Allah ka ba mu zama lafiya, da inda garuruwan musulmi suke Allah ka ba da zama lafiya. Allah sa aikin hajji ai lafiya, ai lafiya a gama lafiya. Allah ka amintar da mu daga nan har ƙarshen rayuwar mu, kai mana albarka. Fatiha da salatul Fati. اللهم صل على سيدنا وعلى آله حق صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين آمين.